Buba, don Allah ka yi haƙuri bisa abin da ya faru tsakaninka da mutum. Haba Buba, kai da Bashir ai kun zama 'yan uwan juna, bai kamata a ji kanku ba.
Wato Bashir, ka san korar kare?
Na sani.
To ita Salim ya yi mini. Kuma ina so ka sani zan iya jure komai amma ban da wannan.
Buba, kai mutum ne mai haƙuri da kawaici. Bai kamata a ji kanku ba.
To shikenan, na ji na haƙura, amma kuma ba zan sake shiga gidansa ba.
Ya salam. Ai ana jika kenan.
Na haƙura mana Bashir, na haƙura. Amma yanda Salim ya mun korar kare daga cikin gidansa, to ni da wannan gidan har abada. Wallahi in dai wannan magana ce, to kawai mu batta. Domin ba zan sake shiga wannan gidan ba.
Shikenan, mu ajiye wannan maganar mu je batu na gaba. Na ji labarin wai kana son Ma'u. Shin da gaske ne?
Gaskiya ne.
Ana wata ga wata.
Ina jin ka.
Ai ya haƙura da ƙyar. Amma ya ce shi da wannan gidan naka har abada.
Shi kenan, wallahi ni gaba ta kai ni.
Kamar yaya?
Na huta daga fargabar da nake fama da ita da tarabbabi idan Buba yana cikin gidan nan. Saboda ina jin tsoron kar wata rana ya jefa ya gaya wa Ilham.
Aiko ya ce ba abin da zai kai shi gidanka sai dai in ya je ya faɗa wa Ilham irin matsalar da take faruwa.
Kai rabu da shi, ai tun kwanaki yake mun barazana akan zai gaya wa Ilham. Yana tunanin idan fa ya gaya wa Ilham ɗin nan ba ni kaɗai ba nake cikin tashin hankali har da shi.
Salim, ina mai baka shawara. Ku daidaita da Buba akan wannan matsalar da take faruwa, domin ina tsoron abin da zai biyo baya.
To wai kai Bashir da kake faɗin haka, idan na je ya watsa min ƙasa a ida fa?
Ba na tunanin zai ƙi karɓan wannan matsalar taka. Ai da ka je masa da maganar, kana zo mai da magana ka ba shi haƙuri zai ajiye kayan yaƙin nasa.
To shikenan, zan je, amma fa ka sani cewa duk abin da ya same ni daga kai ne.
Kai, wannan cakwakiyar da yawa take.
Ai kura ba za ta ce da kare maye ba.
Me kake son faɗa mun?
Da ni da kai duk muna cikin wannan cakwakiyar. Saboda haka kaga kura ba za ta ce da kare maye ba.
Kai dai Allah ya kyauta.
To Bashir, amin. Kai.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina ya ba.
Wane ne?
Ni ne.
Ko tsakar rana.
Ka buɗe, ina so za mu yi magana ne.
Ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Buba, na zo ne na baka haƙuri akan abin da ya faru. Kishi ne ya sa ne haka. Kai dai ka san Buba ba zan taɓa tozarta ka ba.
Bashir bai baka saƙona ba ne? Ai na haƙura.
Ya gaya mun. Amma kuma Buba ka ce ba za ka ƙara zuwa gidana ba. Kaga ko ai baka haƙura ba.
Bayan wannan maganar, akwai da ta kawo ka?
Dama ita kaɗai ce ni ta kawo ni.
To in dai wannan ce mun gama yin ta.
Wai har yanzu Buba baka haƙura ba kenan, yanzu ba za ka ƙara zuwa gidana ba har abada kenan?
Ai Salim, ni da wannan gidan har abada.
To shikenan, yanzu idan na tashi daga wancan gidan fa?
Lokaci shine alƙali.
Shikenan, ba komai, zan tafi. Amma ni dai na fita haƙinka.
Ina mai tunatar da kai cewa sanda nake wa Ma'u a zuciyata yake. Kuma ba da nufin bayyana mata cewa ina son ta saboda matarka ce. Amma ina so ka sani ba zan iya jure ganinta a cikin wannan halin take ba.
Wannan yana nufin tilas sai ka bayyana wa matarka cewa kana da wata matar bayan ita.
Wannan ita ce lambar mijina. Ina son kai tracking ɗinsa, duk wani motsinsa, duk wanda zai kira shi kai, duk wani motsinsa ya kasance a tafin hannuna zai yi shi. Wannan lambar ina son kai forwarding ɗin shi zuwa kan wayata. In ta kira shi ya fara shigo wayata kafin tashi.
Ki yi haƙuri Ilham. Na daina irin wannan aikin yanzu.
Biyan ka fa zan yi, ba kyauta za ka min ba. Ko nawa kake so ka gaya min zan biya ka.
To shikenan. Zan yi miki aiki na biyu. Amma ban da tracking, saboda tracking ba aiki na ba ne, aiki ne na jami'an tsaro wanda su ne aka yarje su yi wannan.
Shikenan, ka yi forwarding ɗin lambar zuwa kan wayata. Da zarar ta kira shi, ya fara shiga wayata kafin ya shiga tashi.
To shikenan Ilham, amma akwai sharaɗi. Sharaɗin shine ki tabbata da cewa ba za ki yi wani abu da zai cutar da mijinki ba.
Kar ka damu. Zan bi sharaɗin mijina ne fa. Ina son kawai na kare shi daga sharrin matan zamani.
Ina da mata,
Ilham, na san ki da baƙin kishi fa.
ruwan hawayen na ki share, zan yi miki
Na san ki da baƙin kishi.
Wallahi ba zan yi komai ba, na maka alƙawari.
Ina da matata, ina son a bata, karki manta
To shikenan, ba ni number.
0 0
alkawari na yi za na share hawayenki.
2 2.
Ma'u, me yake damun ki ne?
Wai ke don Allah ba kya damuwa da rashin ganin Hamma Buba?
Ina damuwa mana.
Amma kuma ban gani a tattare da ke ba.
Wai kina nufin tunanin Hamma Buba yasa kika buga wannan uban tagumin?
Eh mana.
Ni wallahi na ɗauka ma tunanin mijin kike yi.
Kwana 4 kenan. Ban ga Hamma Buba ba. Ina cikin damuwa. Gashi ba waya ne da ni ba ballantana in kirawo shi in ji lafiyar jikinsa. Jikina yana bani cewa ba lafiya ba ne ba.
Ki kwantar da hankalinki. An jima zan je shagon sa, kin ji?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ina kwana Hamma Buba?
Lafiya ƙalau Natu. Ya Ma'u?
Tana nan kwana biyu ta damu da rashin ganinka. Ni kuma na kasa faɗa mata abin da ya faru tsakaninka da mijinta.
Kin kyauta da baki faɗa mata ba, amma kuma a halin yanzu babu amfanin ɓoye mata. Domin ba ta sake ganina a cikin gidan Salim ba.
Subhanallah. Yaya Buba abin har ya kai haka?
Ai ya wuce haka ma. Ai tun da ya kore ni daga gidansa to ni da wannan gidan har abada.
Wallahi ka min daidai. Dan gaba ɗaya zuri'ar mu ba wanda zai mana wulaƙancin mu bar shi.
Yawwa, dama ina son in siya wa Ma'u waya. To kuma tun da haka ta faru, yanzu zan sayi wayar sai na baki sai ki kai mata. Abin da za a yi, yanzu ki zauna ki huta tun da yanzu kika zo. Idan kin gama hutawa sai mu je ki raka ni, sai in sayi wayar in baki kya kai mata.
Shikenan, yaya Buba, ba matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannun ku da zuwa.
Yawwa. Da Allah ƙaramar waya muke so haka mai ɗan sauƙin kuɗi.
Ok, akwai su.
Yawwa, kamar wannan za ta yi. Nawa ce ita?
3,500.
Haba malam. Kai da aka ce ma mai sauƙin kuɗi?
Ai mai sauƙin ce wannan.
Nawa ne gaskiyarta?
Haka ne sauƙinta.
2,500 zan bayar.
Ka ba da 800.
In dai an sayar min hakan na siya.
Ba da kuɗin.
Akwai caji ko?
Eh, akwai caji ko.
Sai an jima. Mu je na. Ga wannan.
Mm.
Dan kin je gida ma yi waya.
To yaya Buba, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Ki gaida mamu.
Za ta ji insha Allah.
Ki gaida ita.
Kowa na cikin dawo? Sannu, ya kika same shi?
Yau. Lafiyan shi ƙalau.
Amma dai in ce dai lafiya ko?
Lafiyan shi ƙalau.
Lafiyan shi ƙalau. Lafiyan shi ƙalau kuma ya ɗauke ƙafa daga gidan nan?
Gaskiya ba lafiya ba.
Me kike nufi da ba lafiya ba Natu?
Mijinki ne ya kore shi daga gidan shi, ya kuma ce kar ya ƙara shigo masa gida.
Wani mijin nawa kenan?
Au, har guda nawa ne da ke?
Me yasa Salim zai yi haka?
Saboda kun zubar da mutuncinku da kimar ku a idanunsa. Shi yasa duk wani abin da ga dama zai muku, ko kuma kun zuba ido kuna kallon shi.
Zan iya yafe wa Salim komai idan ya yi min. Amma ba zan iya taɓa yafe mishi ba idan dai ya cutar da Hamma.
Na nawa kuma? Ga wannan. Waya ke Hamma Buba ya saya ke min in kawo miki.
Kai, Allah sarki Hamma Buba. Yana can yana fama da kanshi kuma ya saya min waya? Gaskiya na ji daɗi sosai. Kin ga yanzu kuma sai mu dinga waya da shi ko?
Wannan wayar ba.
Dan uwanta ya saya mata. Tun da kai wata da watanni ka kasa saya mata.
Ɗan uwanta? Wane ne ɗan uwanta?
Guda nawa ka sani ƴan uwan nata?
Kina nufin Buba shi ya sai mata wayar?
Faɗi da aniya.
Ba ni wayan nan. Ba yanzu na tsara za ki fara riƙe waya ba.
Iye!
Miƙo min ita.
Wallahi baka isa ba. Kai baka sai mata waya ba sannan dan uwanta ya sai mata ka zo ka ce zaka karɓe?
Anya na tuwai ke jinin Ma'uce da Buba kuwa? Dan na ga kin cika fitina tun da kika zo gidan nan baki ɗaya ni kin hana ni sakatani da matata.
Ai dole ka faɗi haka. Sabida mai ƙwatar mata hakkinta ya zo ko?
Kin ga Ma'u, ba ni wayan nan.
Ko kana jin tsoron Allah? Kai baka siya mata waya ba, ɗan uwanta ya siya mata, ka zo ka ƙwace.
Kin ga Natu, na gaya miki ki daina shiga tsakanina da matata ko?
Na ta ce ko Ma'u?
Ba Ma'u bace ba, mijinta ne.
Kaga, da Ma'u nake son yin magana ba da kai ba.
Ai ba ka da hurumin yin magana da ita.
Kai ka isa ka hana ni yin magana da 'yar uwata?
To kai banda abinka na hana ta magana da iyayenta ma, ballantana kai wani karan taɗanya.
Kaga, ya fa ishe ka. Wallahi ya fa ishe ka. Kai ka isa kana ta magana da iyayenta?
Hello?
Natu, ba fa ki isa ki zo gidana ki ce za ki min rashin kunya ba. Kina cin arziki a cikin gidana, in ciyar da ke, sannan ki zo ki ce za ki min rashin kunya.
Ai na ga abin naka yana ƙoƙarin wuce gona da iri ne. Duk abin da za ka yi kai musu, amma kakka kuskura ka saka lamarin iyayenmu a ciki.
Don Allah ki shiru Natu, ki daina ma don Allah.
Dalla. Sakaryawa wuya wadda ba san ciwon kanta ba.
Hello, sweetheart.
Ka shedin da ne miki baki ji ba ko? To za ki ga sweetheart ganin idonki.
Ai sai dai kaska ta ji haushi.
Oh, haka kika ce? To mu zuba ni da ke shege kafasa.
Kai? Tabɗija. Yau ni Ilham ke kira? Tabɗi. Ƙawata yau ke ce a gari? Ko dai Salim ya faɗa miki mun haɗu a restaurant kwanaki?
Ni bai faɗa min kun haɗu ba. Farida, ki saurare ni. Wata matsala ce gagaruma ta taso mini kuma babu wadda za ta iya magance min idan ba ke ba.
Turƙa shi. Matsala kuma?
Kina ina?
Ina gida.
Ok, to ga nan zuwa gidan yanzu.
Ok, sai kin zo.
Mai adaidaita. Da Allah ka juya kai ni na iba layin ɗan Hassan.
Mai gida, canjin ka. Mai gida, ka manta da canjin ka. Mamin ya na gode.
Wato sai ki ga dama kika neme ni. Ko da kyau ɗin ma matsalar kice ta kawo ki.
Allah ya huci zuciyarki. Mama ba ta nan ne?
Tana nan, ta je dubiya makota. Yau ina sauraron ki, wace matsala ce wacce ni kaɗai zan iya maganinta?
Wata yarinya ce take farautar mijina. Na yi mata kashedi ta ƙi ji. Da alama kuma 'yar masu hannu da shuni ce, kuma ke ba a raba ki da ƙawance da su. Shi yasa na zo, ko kin santa.
Wato sai da matsalar ki ta kawo ki sannan kika tuna da ni. Ilham, mun kai shekara 4 fa yau ba mu haɗu ba.
Farida, ki haƙuri. Mu bar wannan maganar, mu fara kashe wutar da ke gaban mu tukunna.
To yanzu ya kike so a yi?
So nake ki binciko min ita.
Me za ki mata?
Kashedi zan mata ta yaran da za ta fi ganewa.
Ki matsa na wuce ko?
Ka dawo mata da wayarta. Tunda ba kai ka saya ba, kai baka isa ka ƙwace wayar ba.
Ai kuwa tunda matata aka sayo wayan nan, ni ma kuwa ina da iko da ita.
Haka aka faɗa ma ita kaɗai aka siya ma wayar? Ba mu biye saya ma wayar ba? Saboda mu dinka gaisa da shi tunda ka kore shi daga gidanka?
Buba, kar ka kuskura ka ƙara kiran matata. Kar ka kuskura ka ƙara kiran matata. Ka ji ni ko?
Hamma.
Salim, wannan shine kashedina na ƙarshe a gare ka. Wallahi muddin Ma'u ta sake kuka a sanadinka, to wallahi a bakin aurenka da ita. Ki yi haƙuri ki daina kuka Ma'u. Ki share hawayen nan naki. Komai mai wucewa ne. Yanzu haka ina ƙofar gidan. Na zo ne da zama shigowa in ƙwatan miki 'yancinki. Amma kuma na kasa saboda alwashin da na ɗauka da ba zan sake shigowa wannan gidan ba har abada.
To Hamma.
Duk abin da ya faru da ke ba laifin kowa ba ne, laifina ne. Ina roƙonki da ki yafe mani.
Ba laifinka ba ne ba. Don Allah ka daina faɗar haka.
Laifina ne mana Ma'u. Amma ki ci gaba da haƙuri, ki share wannan hawayen naki.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki.